Kuma akwai ƙalubale. Babban ƙalubale shine na abinci, wanda alhazai a gaskiya a wannan fili na Arfa abinci ya yi ƙaranci, duk da cewa mun sanarwa da hukumar alhazai ta ƙasa halin da muke ciki, kuma ta tabbatar mana cewa Allah da za a gyara. Kuma shemomin namu su ma a gaskiya sun yi kaɗan, duk da cewa dai akwai mutane waɗanda ba su biya ta hannun hukumar jihar Kano ba, kuma suna wannan wajen wannan fili na Arfa. Akwai 'yan zaman gari wanda suke mutanen mu ne a Makka ko a Jidda, su ma suna nan. Wayansu jihohi ma da yawa suna nan domin neman kicibis da su, wato na jihohi daban-daban sun zo domin masu karɓa abinci a wannan hukuma ta a wannan wajen filin Arfa. To halin da muke ciki ne, alhamdulillah.
To, ana cikin tsaka da shi wannan aiki na hajji kafin a zo an samu sababbin santa ofisoshi sun zo sun taking over suna aiki. Ya za ka iya bayyana yanayin yadda suka gudanar da aikin har aka zo ga wannan yanayi?
Gaskiya idan ka duba abun da ga cewa akwai nasara ƙwarai da gaske, domin wannan sababbin santa ofisoshi su ba da mun tsofaffin jami'an alhazai na ƙananan hukumomi, kuma alhamdulillah tun daga to wasu tun daga gida Najeriya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske har mu kawo wannan lokaci, kuma har yanzu nan za ga suna kewayewa wajen alhazansu kuma suna yi musu hidima.
To, batun ciyarwa da ake a Makka da aka kafin a zo wannan Arfa, wasu jihohin ana ba da abinci sau biyu, da safe da daddare. To mun ji rahotanni cewa Kano suna bayarwa har sau uku. Menene tabbacin wannan abun a
To gaskiya mu dai a ƙa'ida sau biyu ake bayarwa, ana bayarwa da safe, ana bayarwa da daddare. Amma akwai bayan Allah, wato 'yan asalin jihar, 'yan asalin Makka, su ne suke kawo abinci suke bawa alhazai, wato domin tallafa musu, sukan kawo abinci da rana. To wannan shine halin da muke ciki.
Mu ɗan koma baya kaɗan, jeje ka yi maganar cewar akwai matsalar abinci a nan Arfa. A jiya a Mina an sami shushen wannan matsala, wasu ba su samu abinci ba ko ba gurin zama, sai na aka fito da su filin Arfa suka kwana. Akwai na Kano a cikin wanda suka zo tun jiya filin Arfa?
A daman shi filin Arfa daman tun da daddare ake ɗebo alhazai a kawo su, ba jihar Kano ba ne kaɗai, dukkanin jihohin Najeriya.
Tun da rana.
A ba mu kawo alhazai da rana ba a gaskiya, domin alhazan gaba ɗaya mun fara iban su ba sai bayan sallar isha'i muka fara kawo su ma a nan filin Arfa.
An samu kamar asarar rayuka ko kuma matsananciyar rashin lafiya ko kuma wanda aka samu masu yin damfarar alhazai haka, an samu wannan labarin a jihar Kano?
Gaskiya mu dai har yau nan ba mu samu labarin mutuwa ko ƙwaya ɗaya ba a alhazan jihar Kano, kuma gaskiya ba mu samu wannan masu damfara ba har yanzu. Alhamdulillah, alhazan mu suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna gudanar da ibada su yadda addinin musulunci ya tsara. Akwai rashin lafiya amma ba irin mai tsanani ba wanda za a ce wato likitocin mu sun kasa. Gaskiya ana samun rashin lafiya ɗaiɗaiku, ciwon kai, ciwon ƙafa da kuma sauransu dai haka.
Akwai wata alhajiya daga ƙaramar hukumar Ungogo wacce tun a Madina bayan da ta sauka fasfo ɗinta ya ɓata, amma ta je gurin hukumar alhazai ta ƙasa, an ɗan shiga an fita dai don kwananta 2 ma a airport ɗin Jidda, sannan aka haɗa ta da 'yan Kaduna. Kun samu wannan labarin kuma wani hoɓɓasa kuka yi gurin ganin cewa an samu ta samu ta aikin hajji ta kuma ta koma gida?
Gaskiya an samu wani labari, kuma dan Alhaji ya yi da fasfo ɗinsa, in Allah da ba wata matsala ba ce, domin akwai embassy na Najeriya wanda su ne suke masa wato temporary kamar passport, domin idan zai koma gida zai koma gida. Kuma alhamdulillah su hukumomin Saudi Arabia sun bata ta shigo, kuma yanzu ma haka ɗin ma tare ta filin Arfa.
Me yasa?